Basma ce Basma, Basma ce Basma, Basma ce
Basma, sarki rikici kenan. Basma, ga ɗakin ki can mai kyau, ki je ki kwanta a ɗakin ki mana.
Gashi ai ta ce a nan za ta.
A nan kuma kin ga baby na. Zuwa za ki kwanta a ɗakin kin ji? Kin ga yanzu kin girma, kin ji? Kin zama big girl, ga ɗakin ki can, kin ji?
Ai kin wuce gini kwanan nan ɗakin Basma. Mu je in kwantar da ki, in yaso sai na kira uwan ta ki kwana ko? Ko?
A'a Mummy.
Ba ta da kwana nan kawai.
Yawan zubar hawa
Ni na fara jin bacci ma alright.
sanya da kuka Basma, halin da kin ka tsinci kanki ciki ba sanin iyayenki.
Mu kwanta ko?
Yawan zubar hawa yanki yake sanya da kuka Basma, halin da kin ka tsinci kanki ciki ba sanin iyayenki. Duk wanda ya zo duniya dole zai gamo da jarabta. In kin sa'a kin jure wata rana za ki rabauta. Ki kere sa'a cikin jama'a domin ku kin cire tuta. Wannan yanayin na rayuwar ki ba za ya ɗorewa ba.
Haba, haba, haba gaye, haba, haba. Kai ka san ba zan maka haka ba. Haba, ba zan taɓa yi ba ne. Haba, kana faɗa abin da ba zai yiwu ba kenan. Haba, haba dai, haba. Sai ka ce ba uwa na ba. Haba, haba, ka kaɓa ta mara a'a.
Wani.
Eh yaya, eh. Eh uwa ni uwa ni ba eh. Ni uwa ni ne ya kai eh yaya eh kayan ya isa. Eh an gode yadda ka ce a gode ma. Yawa sai na gode. Kai cadi ba network. Hajiya. Ina wuni?
Wani.
Na'am.
Kada na cike ma kin fara irin wayan nan na cikin dare na lalataccen 'yan mata da suke yi.
A'a Hajiya. Wallahi yayana ne daga Chadi. To kin san can ba network shine sai yake kira na cikin dare, wani sako ne ya aiko ta tashar mota za a kai ma inna. Shi ne ce mai ni uwa na je na karɓa.
Na yi kyau. Wani.
Na.
Ina gaya miki. Duk wani abin da zai ɓata tarbiyya a cikin gidana ba na son shi. Don haka ki kiyaye shi. Tun kafin mu sa kafin wando ɗaya da ni da ke. Kin ji ko baki ji ba?
Insha Allah ba zan ƙara ba anti.
Daman Basma ne in gaya miki ta je ta shiga ɗakin mu. Kawai ta zo tana ta rigima sai dai ta kwana tare da mu. So yanzu dai na ɗauke ta na dawo da ita ɗaki na kwantar da ita.
Oh Basma.
Na san tsoro take ji. Don haka ki tashi ki je ki taya ta kwanciya. In ta farka ta ganki a kusa da ke ba za ta damu ba.
Sarki da ta.
Kin ji ko? Sai da safe.
Ta na wuri.
Wai ina kika je ne haka?
Ɗakin ta na kai ta. Ai bai kamata a ce yarinya kamar Basma za ta kwana tare da mu a cikin ɗakin nan ba. A zamantakewa ma na rayuwa, duk wanda ya kai shekaru irin na Basma, ya kamata a ce an ware masa ɗaki. Balantana kuma in baka manta ba, Basma tun tana jaririya fa ba mu kwana da ita ba, balantana yanzu da ta girma.
Amma In kika lura kika cewa yanzu ai da rigima ta shigo, ko ba haka ba? Kuma da ta shigo da rigiman nan ta kwanta a nan. Yanzu idan ta farka a can kuma bata ga kowa ba kuma fa ya za ta ji?
Haka fa shi yafi dacewa da ita.
Kuma da kike maganar wai da ba ta kwanciya a nan da sauransu, ai ba za ki manta ba tun tana karama ai tana da tsohuwar da take kula da ita. Saɓanin yanzu da take kwana ita kaɗai.
Dakto, haka fa shi yafi dacewa da ita. Dan bai kamata a haɗa ta da wani a ɗaki ya takura mata ba. Balantana yanzu na je na gaya uwani ta zo ta kwanta tare da ita. In ta farka za ta ga uwani kusa da ita.
Ni kuma sai nake ganin kamar dan ta kwana a nan dai so ɗaya ai ba wani abu ne. Sannan kuma biki san abin da ya sa yarinyar nan ta tashi ta bar ɗakin nan ta taho nan za ta kwanta ba.
Dakto, ka bar maganan nan dan Allah. Ka kwanta ka yi bacci, gobe kana da aiki kada ka makara. Ni ma ina gama aikin nan zan kwanta. Ka ji?
Amma kuma
Wai me yasa kake so ka dinga ɗaga hankalinka akan abin da bai taka kara ya karya ba? Yarinyar nan fa tana hannun uwa ne. Kuma kulawan da uwanin nan take bata ko mu ba ma bata shi. Haƙuri ka kwanta mana.
Kenan.
Tashi, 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 uwa ni ce, tashi. Yara banza kin mimmiƙe ko? Kina momi kina mafarki ko? Watan yarinyar nan ke duk abin da na ce kada ki gaya wa mamanki da babanki, rufe min baki in kammala in sauke. Duk abin da muka yi da ke na ce ki gaya mamanki da babanki, ki kwashe kina faɗa ko? Idan kika sake yi Basma, ina yanka naman ki gunduwa gunduwa na soya na ci.
Ya
Ba zan yi haƙurin ba munafaka muskila. Ai kullum haka kika saba ce mu munafaka.
Ya
Ga goma kanki a can, ke ga ki a yana kin barar raje wai mami kina miƙa. To tashi, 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 tashi. Yawwa. Wayya matsa. Kwanta a nan na ce kwanta. Shishiƙan me nake ji? Ta.
Haba uwa ne. Lokaci fa yana karewa. Ni fa yanzu ba kayan abinci ba ne da lemu da ke bani shine matsala na ba. Ta yaya za ki kawo min cash? Ki kawo min kuɗi. Amma ke da an muke magana sai ki dinga wani basarwa kina wani iya ne.
Ba gayi. Bai kamata kamar haka ba. Na gaya maka kwata-kwata ba sa barin makullin gidan na a gida wajena. Idan suka da kowace tana ɗakin ta, shi ma mijin yana ɗakin shi, ta yaya zan je har in sato kuɗi gaye? Ka gaya ma.
Dole buƙaci kuɗi uwa ne. Ki gaya min idan ban samu kuɗin da zan juya in yi sana'a ba, ta yaya zan samu damar da zan aure ki?
Kai ma ka san cewa babu abin da nake so in zauna a tare da shi in ba kai ba.
Yanzu kina so ki ce mun daina haƙura da ke kenan ko? Ba za ki samu abin da zan juya har in ga mun kai ga aure ba ko? Okay, good. Zan yi withdraw. Okay, zan yi withdraw.
Ba fa hakan ni nake nufi ba.
To me ke nufi in ba haka ba? Kawai zan sai ta hanya sai wata rana kawai.
Ha ba gaye, ya za ka yi min haka? Ka san min da kowa bayan kai, idan ka tafi gaban ya zan yi?
Kullum kina faɗin wannan magana. Yau wata 6 kenan. Kin kasa ɗaukan action. Haba baby.
Insha Allah zan ɗauka kuma zan yi dukkanin hanyoyi da zan ga in samu kuɗin sai in baka, dan Allah ka bar ni.
To shikenan my bossing baby. Yanzu kin gane zan tara mai adaidaita sau na tara dan mashin ki koma ciki ɗauko min wannan kyawawan kayayyakin nan wuce da su. Kin ji ko?
To ma in shiga in fito.
My bouncy, bouncy baby. My bouncy. Mwah.
Basma, abinci kenan kika zubar? Uban waye kawo cikin kicin ɗin nan?
Anti ki yi haƙuri, bakya nan ne ina jin yunwa.
Shege yarinya mara jin magana, ina ce ba na hana ki shigowa ba.
Shi ne kika zubar da abinci, to na fi ki iya shege wallahi, duk da na plate kike na zubar miki da shi a kasan kwashe sai kin cinye shi yau. Dan ko za ki mutu dan iyaye. Karban za kawai. Ba ni kika ma haka ba wallahi za ki. Mangare. Oya oya matso. Sai kin cinye shi wallahi sai kin cinye. In kika min amai Basma. Basma in kika min amai sai na daka ki a gidan nan na rantsi. Uba na asibiti, uwa tana banki. Tsaban zalama kin fi su ci. Kin zo kin zubar da shinkafa suna can suna wahala. Za ta zo ita ma a gigice tana jin yunwa zan zuba mata. Kin zo kin zubar. To ita ma haka ta ci rabi ƙasa rabi da wannan ke ki ci a ƙasa na fi ki iya shege ai. Na fa ce fa ki ci fa. Basma. Basma. Na ce ki ci. Ci.
Ba tsakanin ɗan adam mu gani. Adai mu lura tsakanin ɗan adam mu gani.
Hajiya uwa, me kuma aka samu mana? A ko dai yanzu in tashi in taya ki.
A'a, ba na son kini bibi da munafunci da iya yi da sani. Ha gurin to kuɗin da hajiya ne ta ba na albashi na je siyo makarun za a aika masu uwa ta tashan mota. Ko da magana ne ko me?
Allah ya baki haƙuri, Allah ya baki haƙuri. Ba wata magana.
Hajiya, an dawo lafiya?
Wani lafiya kalau.
Lafiya kalau. Yau na ganki da wuri haka.
To, wani hakan ne da wuri? Saboda ba ke kike zuwa aikin ba ko? Ya na ganki ke kada ina mutum ne ta?
Ai mutuniyar kwana biyu sai a hankali.
To.
Wallahi ba a kula ni. Ana can ɗaki ana sa ko in kira ta ne?
A'a. Bar ma ai tunda tana ɗaki ƙyale ta kawai.
To shi ke.
Ni ma a gajiye nake ba ta ganin yau takalmin ma da na saka.
To sannu. Basma.
Na'am.
Kina ji na?
Eh.
Na san yanzu mamanki ta shiga wanka. Kina ji na?
Eh.
Za in kika shiga ina jakan da ta dawo da shi daga wajen aiki. Eh? Idan kika je cikin jakan ki buɗe ki kwaso kuɗin cikin yi. Kin ji duka kuɗin za ki kwaso, kina ji na? In kika kwaso mu sai askirim ne mu sha. Kin ji? Amma in ta kama ki kika ce ni na turo ki Basma. Basma zan yanka ki da wuƙa. Basma zan yanka ki, kina ji na?
Dafa miki indomi za ki ci. Yawa, kullum idan kina ɗauko mana zan dinga dafa miki indomi kina ci, haka za mu dinga. Kin ji ko? Kin ji ni ko? Ka ki faɗa ba. In kika faɗa yadda na gaya miki sai zan yanka ki. Kin ji ni ko? Za ki sha askirin ɗin?
Yawwa. Doctor.
Na?
Dama akwai maganar da nake so na yi.
Ina dinki.
Kaga. Wallahi idan na ijiye kuɗi a cikin jaka ko kuma na sa a cikin ɗaki sai na neme su na rasa. Kuma abin yana damuna sosai. Ba wanda yake shiga ɗakin nan daga ni sai kai sai Basma. Ko wani ban amince da dinga shiga ɗakina ba. Shi yasa ma ban ba ta kin ɗakin ba.
To wannan kuma zai zama abin mamaki. A ce a cikin ɗakinmu daga ni sai ke sai Basma kuma kuɗi yana ɓata. Kuɗi kina sasa a wani guri ne? Tun daga ciki ma yanzu da bakin kin faɗa kin ce ko uwa ba ta da makullin ɗakin.
Ni ma abin da nake tunani kenan. Ina zaton a wajen aiki ake ɗauka min, amma na sa ido na sa ido har yanzu ban kama mai ɗaukan ba. Sai nake zargi anya ba aljanu ba ne suke kwashe min kuɗi kuwa?
Aljanu kuma? Haba da Allah, sai ka ce a cikin fim? Kin gane, ni dai na fi tunanin maybe kina misplacing ɗin kuɗin a wani guri ne. Amma kawai ki dinga lura. Kuma nan gaba idan zaki ajiye kai ki riƙa bismillah sannan ki ƙara sa ido. Kin ji?
Na ji, zan gwada.
Mami, mami, na ga kuɗina.
Kin ga Basma, ni nan da ke gani a gajiye nake. Wannan zaman ma da na yi na dole ne. Zan je na kwanta, ki ba daɗin ki miki, kin ji?
Zo baby na, zo miki homework ɗin, kin ji? Yawwa.
Bismillah. Good night.
A'a. Hajiya. Basma. Basma. Tari kike ne? Ruwan sanyi kike sha ko?
A'a Daddy.
To ina zuwa. Sannu, baby na. Sannu, kin ji? Kin san me zai faru? Yanzu kin ga karatun nan ba za mu iya yin sa ba, kin ji ko? Saboda haka yanzu za mu je ɗakin kin baki magani sai ki kwanta ki bacci. Gobe ma ya homework ɗin. Kin ji?
Ni gidan kaka zan je.
Gidan kaka kuma? Kin ga. Me yasa kike so ki je gidan kaka? Okay. Wato mominki ko anti uwan ɗaya na dukan ki ko? To shikenan. Kin ga karatun nan yanzu ba zai yi ba. Kin ji? Zan baki magani sai ki kwanta. Mu je ɗakin, kin ji? Gobe sai mu yi homework ɗin. Kin ji ko? Yawwa, mu je. Good girl. You know that's how daddy's baby behaves. Yeah.
Allah ya sa akwai wata a ciki. Yau 'yan fire brigade za su yi cinikin ruwa. Watan idan na tashi idan na so mu babbaka wannan gida. Wutan nan sai na
Wuta kuma? Haba uwani, wani irin wuta kuma? Ko daɗin ji babu, fita yi fa. Fita yi. Haba da Allah, kin tashi kin ba mutane tsoro.
Nawa kuɗinka? 150 kuma? A bari in baka 100 dai ko? Yawwa, na gode ko? Yawwa. My uwani, my bouncing baby. Hi, baby, muje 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 muje. Muje muje mana baby, muje mana muje muje baby. My one. My love, my one and only. My bouncing bouncing baby. Wow.
Dawa ba ka na kawai nake ta buga ƙofa ina ka je.
Ah, no, ban yi nisa fa. Na ɗan shiga side ne kawai, na ɗan ga friends ina. So me labari? Me labari?
Buɗe min da Allah mu shiga yayin bata mana rai.
Okay. Haba.
Ana hangon da gidan nan zai babbake.
Kar ki damu, shiga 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 shiga. Baby, me labari, me labari, me labari, baby?
Kai daɗi na da kai ka cika ci da zuci. Ka buɗe ledan mana ka gani.
Ah, kai. Yes, love. Ah, ah. To. Mm. Ah, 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 ah. My baby. Gaskiya sweetheart. Ah, ah. Yawon. A ina kika samu wannan kayayyakin masu tsada haka?
Ka ji wata irin tambaya. A ina zan samu kayan nan? A gidan da nake aiki na samo su. Kayan dokta ne na sato. Dan na gaji daga nan ka da wannan takalmin naka kalan uku riga ga ta na wata iri.
I love you, Uwani. Shi yasa nake ƙara son ki a cikin zuciyana. I love you so much. I love you. Kai.
I love you too. Saboda I love you nan da kaci zan baka mamaki. Haba mai. Lafiya?
Haba my love. Kin saba kawo min dololi. Amma zaki kawo min rafin 100 100 naira. Ai wannan sun yi kaɗan. Ta zan tara kuɗin da zan aure ki?
Na riga na gaya maka irin sirra ɗin da ke bi nake samu waɗannan kuɗaɗen. Ya kamata a ce zuwa yanzu ka tara abin da ka tara. Domin ni na gaji da aikin mutanen banza tare da wannan banzan ƴar tasu.
Haba my love. Me muka tara? Ya kamata ki ƙara haƙuri. Mu ƙara samun abin da muka samu. Wai matsaya tukunna. Ya magana wani dalwa gwalagwalan ne.
Eh, abin da nake tunanin nima kenan. Domin ka san yana da haɗari fa.
Wow. Karki da my love, my love wani ai ina tare da ki. Insha Allah babu wani haɗari da ki taɓa shiga. Ko ki saki jikinki, kin gane? Ki saki jiki ki abin da kike so. Na rantse da Allah ko a cikin kabari ina tare da ki.
A haba.
Eh mana. Amma dai yau kin san till down ne ko?
A ina?
Ah, a nan mana.
Haba.
Ah.
Haba.
Hoi.
Na fa baro 'yar mutane a gida ba kowa. Sannan su da daga ofis su zo su tadda bana nan.
Ke rabu da su da Allah.
Akwai indomi kuwa?
Kin san komai ai kayan buros na buros ne, akwai indomie, je ki dafa mana.
Na san ina ɗebo su da yawa a gidan.
Eh, na sani ai. Ai muguwar ce ga miki. Kina baro ba?
Kuɗi Basma? Dama ke ce kike ɗauka min kuɗi?
A'a Mommy.
To me kike da kuɗi? Na ce me kike da kuɗi dan ubanki? Me kike da kuɗi?
Wasa nake da shi.
Wasa? Wasa da kuɗi? Kike wasa da kuɗi? Kike wasa da kuɗi Basma? Wane irin wasa kike yi?
In wasa da shi in sa sa a abin shara.
Kuɗin kike wasa da shi? Kuma ki saka a shara? Basma kuɗi? Waye ya miki ana wasa da kuɗi? Waye ya miki haka?
Uwani ce.
Eh?
Anti Uwani ce.
Wani? Garin yaya? Basma take wasa da kuɗi baki sani ba.
Wasa da kuɗi kuma Hajiya? Wallahi ban sani ba anti. Ni kin san kwana biyun nan fa sai ta shige ɗaki ta wasa. To idan na shiga nakan ga ta ɗan tara bola haka a leda sai in sa a shara. Ko kuma idan na shiga gyara ɗakin sai in ɗan matsar da kayan wasan ta in ɗan shashshare haka. To ban san akwai abu mai amfani ba a wajen.
Sata. Kina nufin Basma ta fara yin sata kenan?
A'a Hajiya, dan Allah ki daina faɗa haka.
Koyaushe kuɗi na yana ɓata. Ashe Basma ne take ɗauka min kuɗi?
Hajiya dan Allah ki yi haƙuri ba za ta ƙara ba haba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo Allah na. Wayyo Allah na.
Hajiya ki yi haƙuri.
Wayyo Allah na. Allah Basma. Da kuɗi haka mai yawa. Kai. Kai uwani. Wannan ba ɗabi'ar Basma ba ne.
Sosai kam. Abin da mamaki.
Basma.
Amma wannan abin da ɗauri kai. Ya za a ce ƙaramar yarinya kamar Basma wai tana ɗaukan kuɗi ta yi wasa da shi in ta gama ta jefa a cikin shara?
Ina abin da nake ta mamakin sa kenan tun ɗazu. Amma kuma dakta ya zama dole mu yadda da haka. Domin kusan sau uku ina tambayanta. In na tambaye ta abin da ta faɗa min daga farko, still shi take ƙara maimaita min.
Haka ne. Ni fa jikina ya bani cewa kamar akwai wani abu da yake damun yarinyar nan. Saboda halayenta da ɗabi'unta sun canja.
Kamar me fa?
To, gani na duk lokacin da mu bar gidan nan sai kika ta shiga cikin damuwa. Idan kuma muka dawo sai kika tana murna sosai. Sai nake ganin kamar ba ta son zama da uwani. Baya ga haka, rannan fa da kika ce mata homework ɗin nan, da na zo na tara tana tari, sai take ce min wai tana son kai ta gidan kaka. To sai na lura da wani abu ɗaya. Idan aka kai ta gidan kaka tana murna. Na tambaye ta kuma meye dalilin da yasa suke so a kai ta gidan kaka ta ki faɗa. Amma kuma kin lura cewa duk lokacin da za a dawo da ita da tashin hankali ake dawo da ita har kuka kenan.
Ai, Dakta, dan Allah ka daina irin wannan magana. Ka daina irin wannan magana mana. Yarinyar nan fa uwa ne, inda take kula da Basma ko ni mahaifiyarta ba na mata irin wannan kula. Kawai kulafaci ne irin na Basma. Kuma idan baka manta ba tun tana karama haka take wannan kulafacin. Kawai ni dai a tunanina kawai idan ta girma za ta daina yin haka. Amma dan Allah ka daina irin wannan magana.
To Allah ya sa. Kin gani? Abin da nake so da ke dai shine yanzu sai a kiyaye. Ki dinga sanin inda zaki ajiye kuɗinki, ki dinga ajiyewa inda ba za ta gani ba. Magana farko kenan. Magana ta biyu kuma dole fa a sa ido a dinga kula da ita. Kin ga yanzu tana ɗaukan kuɗi tana wasa da shi. Gaba abin zai iya girma ya zama wani abu daban kuma za mu karasa controlling ɗinsa.
Gaskiya ne. Ni ma hakan nake tunanin yi.
Anti, zan yi toilet don Allah ki buɗe min. Anti.
Basma. Basma, me na miki ke azabtar da ni da wannan abin? Yanzu ki rasa duk inda zaki kashi sai a bakin ƙofa, Basma. Eh? In yi magana kuma ki ce eh? Kai! Iya? A lallai. Basma! Basma! Ba za ki zo ba ina kiran ki?
Ya haƙuri.
Watan lalacin ki har ya kai ki kashi a jikin ki, Basma.
Anti, ki yi haƙuri, zan je in canjo kaya.
Oh, hakin ma canza kenan ko? Eh? Hakin ma canza kenan ko? Iya?
Anti, ki yi haƙuri.
Na ce za ki ƙara iye? Eh? Kika ce ba za ki ƙara mai ba, eh? Kika ce ba za ki ƙara mai ba, eh?
Wayyo. Mommy, mommy, wayo. Mommy, mommy, wayo.
Mami, ba ki ga komai ba. Ina kashe ki.
Abin da ke mata kenan? Basma! Basma! Wani kin kashe min ya? Basma! Abubakar! Abubakar! Sauri, sauri, sauri! Yi sauri ka zo. Ka gane? Kulle gidan nan. Kar ka bari wani ta ko ina. Zan je asibiti in dawo yanzu.
Kai, malam Gaison, ka dace zuwa sallar asuba.
Dan sa ido, na ruwan kai nake sallah? Kai nake ba sallah? Banza dan sa ido kawai. Shekiyan waƙa. Eh.
Abubakar mai gadi! Abubakar mai gadi! Abubakar! Ila. Kai! Kai! Ya kulle ni. Ya tafi. Ya kulle ni. Ya kulle ni. Gaye. Ya kulle.
Hello? Hello? Hello?
Hello.
Hello. Gaye. Gaye. Kana ina? Yin maza maza ka zo gidan da nake aiki, eh, gidan da na ka zo mana ha.
Me yake faruwa ne?
Ni da kawai so nake ka zo kawai. Garin dukan yar gidan in gaya maka na kashe musu ya kaka baban ya zo ya gani ya kulle ni. Me gadi ka zo ka bubbuge shi kai mai dukan tsiya ka ƙwace makullin.
What? Garin yaya uwani? Ai an samu matsala uwani. Gashi yanzu ina hanyar zuwa Kwatano.
Gaye. Gaye, ni za ka maƙarya? Hanyar Kwatano ba na jin ƙaran iska da motsi da komai.
Hello? Kina ji yanzu? Hello?
Hanyar iska ka sha ke huɗu. An shiga uku.
Yes, yanzu ma bai ganni ba. Bar uba, ai wallahi barin garin nan zan yi. Daga nan sai birnin Zazzau. Wallahi sai Kaduna. Tab. To ai Ko dai sai da katifan nan ne ma tukunna. A'a. To in na sai da katifa ko fankan nan kamata. Kai! Ka ga ni dan bara uba. Wallahi ta. Wallahi za ta zo ta kama ni ba. Cap! Kai! Kisa! Can ta ƙare maki wallahi.
Doctor, akwai abin da za a kawo ne?
Ba abin da ake buƙata. Ki koma wajen aiki.
Thank you. Allah ba ta
Amin.
Basma. Basma, ke ce haka? Doctor, me ya same ta?
Ki kwantar da hankalinki. Ban kira ki ba sai da na tabbatar da cewa ta dawo cikin rayuwarta. Da kin ganta lokacin da na kawo ta, da za ki fi da rai ma za ta rayu.
Doctor, lafiya ƙalau na bar Basma a gida. Me ya faru da ita?
Wane ce ta sata cikin wannan halin da take ciki?
Wani kuma, doctor? Wani ta cutar da mu. Wani ta ci amanar mu. Duk da amincewan da muka yi mata. Doctor, me Basma ta ma uwa ne?
Abin da yake ta yawo a cikin raina kenan. Abin da kuma ya fi ɗaure mun kai shine da na zo na fahimci cewa Basma tana da cutar pneumonia wadda ta ɗauka sakamakon wanka da ake mata da ruwan sanyi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Basma. Basma, wani ta cutar min da yata. Wani ta cuce. Doctor, ina wani take?
Tana gida. Na kulle ta saboda kar ta yi ƙoƙarin guduwa. Ina zaki?
Doctor, don Allah. Ka yi haƙuri, ka yafe min. Don Allah, ka ƙyale ni na tafi.
Kin ga, ba zan iya ƙyale ki ki tafi a cikin wannan yanayin da kike ba. Me kike so ki je ki a gidan in kin je?
Bai kamata ka tambaye ni abin da zan yi ba. Kai dai kawai ka ƙyale ni na tafi.
Na gaya miki yanayin da kike ciki ba yanayin da za a iya ki tafi ne. Saboda kake haƙuri.
Doctor, ba na son raina ya ɓaci naka ya ɓaci. Doctor, kana ganin ‘yata a kwance? Kana ganin halin da Basma take ciki? Doctor, ba na so na zubar maka da mutunci a asibitinka.
Naji, na ji. Ina mukullin motar ki? Za mu je tare. Metron sa ku kula da ita Basma ɗin. Yawa baka ne. Salima, buɗe ƙofar mana.
Me na miki? Me ba ta miki a rayuwa? Wani na riƙe ki kamar wanda muka fito ciki ɗaya da ni da ke. Ɗata da na haifa a ciki na uwani. Kike ƙoƙarin raba ni da ita. Wallahi ubanki ma yayi ƙarya ban da ke. Uwani mai ta miki? Wallahi. Wallahi. Wallahi uwani. Na rantse miki da Allah. Wallahi yau sai kin ji abin da Basma take.
A Salima, da Allah ki daina, kake da ki daina dukanta. Salima, idan ba kika yi mata illa, ki san cewa hukunci zai dawo kanki. Me ko a ga laifin ki za a Salima, dan Allah ki.
Da ni?
Ki haƙuri ki ƙyale ta, ni nace ki haƙuri ki ƙyale ta, ki buɗe mun ƙofar. Kin ga Salima, idan kika mata wani abu, masu irin halinta ba za su ga darasi ba, su gane kuskuren yin irin wannan abu dan Allah. Eh, ki yi haƙuri, ni nace ki haƙuri.
Duk wanda ya zo duniya dole zai gamo da jarabta.
Dan Allah ki buɗe.
In kin sa'a kin jure, wata rana za ki rabauta.
Da Basma ta tashi, na cutar da rayuwar 'yata. Na gagara ba ta kulawa a matsayina na mahaifiyarta. Ban san irin cutar da aka ma Basma a bayan idona ba. Wannan shi ne abin da nake tambayan kaina.
Allah ya san abin da ke cikin zukatan Salima. Mun yi wa uwani kyakkyawan zato. Sai gashi nan ta yi abu saɓanin tunaninmu. Ba mu da laifi.
Da to ka daina kira min sunan wannan tsinanniyar yarinya. Ba na so na ji sunanta ko kaɗan a kusa da ni. To sai yanzu na gane uwa ne ta cutar da mu sosai. Ta mana illa. Ka fa kalli irin kayan da ta ɗiba. Da nawa da naka. Ba mu ma san iyakacin abin da ta ɗiba ba. Sai dai kawai mu ce Allah ya saka mana.
Amin. Ba damuwa, Allah ya kai mu gobe.
Yawan zubar hawa yanki yake sanya da kuka, Basma.
Wani za ki faɗi wanda ya sanya ki kika aikata wannan aikin? Ko ku sai na sa an mai da ke sel jikin kiyaye laushi.
Wallahi ba wanda ya saka ni.
Yes, come in. Inspector.
Ranka daɗe, wannan ita ce Hajiya Zainab wadda take kawo 'yan aiki.
Okay. Okay. Bismillah. Hajiya Zulai.
Yallaɓai.
Kin san wannan yarinya?
Na san ta, yallaɓai. Uwani ce. Ni na kai ta gidan dakto lokacin da suke neman mai kula musu da 'yarsu. Bayan wacce take musu aiki ta tafi garinsu.
Wato, kin san duk abubuwan da take aikatawa kenan, da sanin ki take aikata su.
Gaskiya ne ban san iyayenta ba, ban kuma san garinsu ba.
Kamar yaya ba iyayensu ne suke kawo muku su ba? Ko kuma ku je ƙauyukansu ku je kuna ɗauko su ɗaya bayan ɗaya?
Eh, haka ne. Amma a gaskiya ni uwa ne ita ta kawo kanta. Ta zo min da kukan cewa in taimaka mata, ba ta da iyaye, kuma ba ta san ba ta da abin da za ta yi. Saboda haka dan Allah in taimake ta in sama mata gidan aiki. To shine na tausaya mata na kai ta gidan dokta. Wannan shine kawai abin da na sani game da ita.
Kin yi kuskure domin kin taimaka wa azzaluma macuciya wacce ta yi shirin kashe jaririya.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Bayan haka dama masu kare hakkin mallaka na ƙananan yara suna neman irinku. Kuma za ki fuskanci hukunci daidai gwargwadon abin da kika aikata wa kanki a hannunsu daga lokacin da muka haɗa ki da su. Inspector!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A sata asir. Walk away!
Labai kin min arziki. Tashi. Amma uwa ni kin cuce ni. Allah ya isa tsakanina da ke.
Get out! My office. Ke kuma na dawo gare ki. Za ki gaya min gaskiyar al'amari na waye ne ya sa ki, ko kuma menene dalilin da ya sa kike so ki kashe Bosma, ko kuma wane ne ya saka ki? Ki gaya min.
Wallahi babu wanda ya saka ni. Na tashi ne na tsinci kaina cikin tsangwama. Kasancewa ta shegiya wanda mahaifiyata ta haife ni a yawan duniya. Ta taɓa gaban ni. Ina zaune da kakata ce. Ba ni da kowa da ya wuce kakata. Na tashi cikin tsangwaman mutane da kyara. Ba ni da kowa sai kakata wacce ta haifi mahaifiyata. Na tashi cikin tsangwaman mutane da kyara. Shi yasa idan na ga iyayen da suke sagarta 'ya'yansu sai in ji baƙin ciki ya kama ni. Bayan na girma, na fahimci cewa ba ni da daraja irin na 'ya'ya masu iyaye. Hakan ya sa ni na dinga yin abin da nake so. Har ya kawo zuwa lokacin da ni ma na yi nawa cikin shegen. Hankalin kakata ta tashi. Ta sanadiyyar haka, kakata zuciyarta ya buga, ta mutu. Bayan rasuwanta, na ga zama da cikin masifa ne da bala'i. Sai na zubar. Bayan wani lokaci, abincin da zan ci ma yana gagara na. Gidan da muke haya ni da kakata suka kore ni. Sannan na fara yawon gararan ba. Sai na samu labarin.
Ki zai daɗa ƙamshi, ko guda in ya raɓe ki zuciya ta ji haushi. Basma baki da kauri, kin gyaɗa ta yi garɗi. Duka tsuntsaye kukan gidansu zai daɗa mai kima. Yar ƙwarai kyakkyawa kuma ta riƙe suna. Ga za a dinga ba da kwatance Basma. Zan aje miki kundi, babu mai miki raddi. Kwanciyar hankalin nan naki shi ta zamto na. Yar ƙwarai kyakkyawa kuma ta a dinga ba da kwatance Basma. Abba dole.
Basma zo taho na kuka, zahiri akwai ki da gata, in kika jure cin jarabawa wuya ba za ta dorewa ba. Duk da an saka ki a kunci, na lura ba a baki abinci, gashi kina zama na kaɗaici, sama a duba ƙanƙantar ki hali da rayuwa na duba.
Basma ce basma, basma ce basma, basma ce basma, basma ‘yar gatan baba tana da kyan hali.
Basma,
Uwa uba ta yi dace na su gashi dai kalli.
Basma,
Shiri da ‘yar aiki ta gamo da shi babu dalili.
Basma.
Allahu ne ke kare duk abin da ya halitta.
Duk wanda ya zo duniya dole zai gamo da jarabta. In kin sa'a kin jure, wata rana za ki rabauta. Ki kere sa'a cikin jama'a domin ku kin cire tuta. Wannan yanayin na rayuwar ki ba za ya ɗorewa ba.